Maka lafiya da imani da nisan kwana. Taimakon da kake ba addini da sunna da ahalin sunna, Allah ya ƙarfafa ka. Sarkin Rikoto shi ma yana nan a wannan wajen, wanda in ana magana sunna su gaba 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 ne. Ko da muka zo a wannan wajen suna nan suna jira. Kai, wa'annan jagororin namu na wannan ƙasa, Allah ka masu albarka. Don haka ‘yan uwa musulmi, muna godiya ga dukkanin al'umman musulmi da suka taya mu murna, da waɗanda suka ba da kuɗinsu, da waɗanda suka yi duk abin da ya kamata. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. To ga ku saurara, ga Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, wanda bai gani zai ji yanzu. Kai, mai girma Talban mai martaba Sarkin Zuru, da ana magana tarban Bala Lau, ya ce kai shi ya gane ma ni ba da gaske ni kai ba. Shi ya wuce da shi da sojoji ne da 'yan sanda ta da 'yan civil defense da dukkanin jami'an tsaro duka. Ko da muka je ya kai bakin daji, ya kasa, ya tsare, yana son ya ga Sheikh Abdullahi Bala Lau ya iso. Don haka Allah ya taimaki Talban mai martaba Sarkin Zuru, Allah ya saka ma da alkhairi. Akwai General Magoro, shi ma tun ɗazu yake zaune yana jiran isowar mai gida Sheikh Abdullahi Bala Lau. Yana da ciwon ƙafa, amma sai da aka bashi haƙuri ya je ya kwanta gabanin su iso. Don haka mu nema kowa godiya. Akwai Alhaji Yusuf Kesto Zuru, Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran mawadatan da suka taimaka ma wannan tafiya. Gabanin in dawo in yi godiya insha Allahu, ga alaran magangaren kahi gwani ya iso. Akaramaka Allahu, bismillah.
Ana sanar da wayanda ke wannan fili da wayanda kuma daga wani wuri cewa jib a social media suna nan suna aikin su, ba za mu iya ambatawa duka ba, amma duk wani
كفر عنهم سيئا حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد.
الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan katafaren fili a kuma wannan gari na Zuru, garin da sunna ta kori bidi'a, matsiyaciya ta zura a guje. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ziyara wacce shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau, hafizahullahu, Allah ya ba shi iko ya kawo ziyara wannan gari, ziyaratan islamiyyatan akhawiyya. Tun lokacin da aka sa wa'azin ƙasa da ƙasa a garin Gaya a jamhuriyar Nijar, da masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma a garin Birnin Kebbi, shugaba ya ce in Allah ya yarda zai yi amfani da wannan dama ya shigo ƙasar Zuru domin ya kawo 'yan uwa 'yan Izala ziyara a wannan ƙasa. Kuma ga shugaba ya shigo garin Zuru da yardar Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da yake ɗaki baya tafiya ya bar ragaya, duk inda shugaba zai taka, to mu kuma mu ne manyan mukarrabai, muna nan a kusa muna zazzara ido hakan nan. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Muna shigowa wannan wuri, na ga mai martaba Sarkin Dabai, Alhaji Suleiman Bunu. Muna shigowa shi ya fara miƙewa tarbi shugaba. Mai martaba sarki ya sha rawani, ya sha alkyabba. Kai da ka gan shi ba sai an ce maka wannan sarki ba ne na sunna. Mai martaba sarki, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Wannan ƙasa ta Zuru, Allah ya ba da mutanen kirki masu yawa a cikinta. Ina addu'a mai martaba sarki kuma tsohon gwamnanmu a jihar Bauchi, ya je har garin da aka haife ni a cikin Gombe, Alhaji Sani Sami, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara lafiya. Mai girma General Magoro, dattijon arziki, waɗanda ire-irensu suke ba da shawarar da wannan ƙasa take zama lafiya. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mai girma Alhaji Mai Wada Santurakin Zuru, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Ba za mu shigo garin Zuru mu fita ba tare da mu masa addu'a ba. Rabona da Zuru shekaru da yawa, tun wani shigowa da muka yi nan Zuru, muka leƙa Ƙauran Gwandu, Gamjin Allah ya ba shi iko ya ɗaɗara muku hanya zuwa cikin wannan gari. Wani zai ce hanya ai ta federal government ba, ta federal government ce. Mai girma gwamna, ba hanyar federal government ba, in ma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ne, rabu da su, ɗaɗara wa mutanen ka hanya a shigo da ta garin Zuru. Ya Allah ka sa a ɗaɗaro muku hanya tun daga Koko har cikin garin Zuru. To ku saurara, wani zai ce sun yi addu'a, to bari ka gani. Idan mu ma muna ɗan yin ƴar karama ƙarama za ka gani wannan kara, in ba ma yi ma za ka gani. Allah ka gafarta mana. To ku saurara ku ji, ba dogon wa'azi zan yi ba. Ku saurara, ku saurara, ku saurara ku ji. Abin da nake so ne magana akan shi a wannan mimbari shine sirrin samun nasara ga musulmi. Idan musulmi yana so ya ci nasara ga abin da duk ya sa gaba, to mutanen Zuru, ina so in ba ku satar amsa. Ba a taɓa samun wanda ya gwada ya felin ba. Idan rayuwa ta rikice maka, ka rasa ta inda za ka kamo ta, akwai wanda zai ce, "Ni kan billahi lazi kama an mun baki, duk abin da na taɓa sai ya zama matsala." Matsiyaci, don me ba zai zama matsala ba? Akwai wanda ko jam'iyyar siyasa ya shiga, to za ta faɗi zaɓe. Za ka samu wani ya yi sana'a ta fi kala 10, ya sai da gwanjo, ya yi takin zamani, ya yi kabu-kabu, ya yi black market, ya buɗe kamfanin bulo. Duk abin da ya saka sai ta yamutse, abin ba zai yi albarka ba. Wani zai baka mamaki gan shi ya yi karatu, ya yi digiri, har ma ya yi digirgir, kai har da digirdigir, amma kullum yana nan tsiya-tsiya, ya gagara kulla abin arziki a cikin rayuwa. Akwai irin su a rayuwa ko babu? Akwai su a rayuwa. Kaga mutum kamar wanda shaiɗan ya wanke wa hannu aka, duk abin da ya shiga ba albarka a ciki, duk abin da ya sa hannu ba albarka a ciki. In noma ya yi, Allah ya tsine wa gonar albarka. In kasuwa ya shiga, Allah ya kwashe albarka daga kasuwar. Idan Allah, duk abin da ya shiga, Allah maɗaukin sarki ba zai sa albarka ba. Akwai hanya, akwai sirri. In kana so ka ci nasara, duk abin da ka shiga Allah ya sa haske a ciki. In karatun boko kake, Allah ya sa wa karatun albarka. In aikin gwamnati kake, Allah ya sa wa aikin gwamnatin albarka. In malanta kake, Allah ya sa wa malanta albarka. In kasuwa kake, Allah ya bulbula albarka. In sana'a kake, Allah ya sa albarka. Kafinta kake, Allah ya sa albarka. Wanki da guga kake, Allah ya sa albarka. Kafintan sama ko na ƙasa, ko tela ko baduku ko makanike, duk sana'a da ka shiga sai ga Allah maɗaukin sarki ya sa albarka. To akwai sirri da ke ciki. Abubuwa guda biyar ba a taɓa samun wanda ya riƙe su ya taɓe ba. Matukar ka riƙe su, za ka samu nasara a rayuwa. Saboda haka daga yanzu In ka ci gaba da rayuwa cikin bakin talauci, kai ka jawo kanka. In ka ci gaba da rayuwa cikin kaskanci, kai ka jawo kanka. Ka kasa samun promotion a wajen aiki, kai ka jawo kanka. Ka kasa cin zaɓe, kai ka jawo kanka. Ka kasa, ka kasa, ka kasa. Ba a taɓa samun wanda ya gwada ya feli ba, balle kai a fara da kai. Kai ku ce Allahu Akbar. Wani zai ce ni na rasa ma rayuwar, komi ya rikice, iyalai na a gida matsala. Kaga dai yadda ta asibi take so na kamin a ɗaura mana aure, amma ko wata 3 ba a yi ba an fara rikici. Kai, Allah ne ya kwashe wa auren albarka saboda kana da matsala. Kaga Allah ya baka yara, yaran ba albarka, ka sa su a makaranta abun ya yamutse, so karatu su dawo aiki ya gagara, kai tsiya tsiya, su tsiya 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 tsiya. To ka bar Allah ne. Wani zai ce ta ina za mu faro? Ta inda za ka fara farowa shine sallah. Ta ina za ka fara? Sallah. Daga yau yi wa Allah alƙawari ba za ka ƙara wasa da sallah ba. Gobe da asuba yi wa Allah alƙawari sai ka yi sallah a jam'i. Idan ka sallar asuba a jam'i, ka ce ya Allah na gode maka, ka bani iko na cika alƙawarin da ne maka. Ya Allah, sallar azhar ma zan yi ta a jam'i, Allah ka taimake ni. Idan azhar ta zo ka samu ka yi ta a cikin jam'i, ka tsaya ka gode wa Allah, ka ce ya Allah la'asar ka bani ikon yi ta a jam'i. La'asar in ta zo ka yi ta a jam'i, ka gode wa Allah, ka roƙi magariba. Allah ya baka magariba, ka gode wa Allah, ka roƙi isha. Allah ya baka isha, gode wa Allah, ka ce ya Allah ka bani iko yau da daddare in tashi in maka nafila ko da raka'a biyu, ya Allah ni ma in shiga cikin masu yi maka sujada da tsakar dare, ya Allah madaukakin sarki. Idan Allah ya taimake ka ka tashi kai ko shafa'i da wuturi ne, gobe da ke ka samu sallah asuba. Riƙe wannan kai ta yi, wallahi ba za ka mutu da talauci ba. Wallahi lamarinka zai fara gyaruwa, arziki zai fara zuwa maka ka rasa mata ina yanzu. Ya za ka samu wannan? Ana ma suratu Daha, Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah madaukin sarki ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa amur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka da sallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bayan ka tsara sallah, tabbata hajiya tana sallah, tabbatar uwar gida tana sallah, tabbata amarya tana sallah, ‘ya'yanka tabbatar suna sallah. Ka yi alwala ka tafi masallaci sallah asuba, ka bar ‘ya'yanka a gida, me kake nufi? Ka yi alwala ka tafi masallaci sallah, matarka tana kwance kan gado cikin bargo, ta ja bargo, ta sake AC a ɗaki, ta yi kari uku da soke, ta yi ƙudunduno, tana zuba minshari a cikin bargo. Ka tafi masallaci ka bata, ka gama sallah asuba a masallaci, ka zauna kaɗa ambatan Allah har rana ta fito domin ka samu damar yin nafila ta shiro. Ka shigo gida rana ta fito, ita tana kwance ka gado ba ta yi sallah ba. Ina amfanin sallah da ka je kai a masallaci? Wa amur ahlaka bis sala, ka umurci iyalanka da sallah, wastabir alaiha, sannan ka jajirce ka cije wajen yin sallar da umurta iyalanka da sallah. Sallah sai an cije, sai an jajirce, musamman yanzu lokacin sanyi ya fara shigowa. Daga nan ne za ka ga masallatai sallah asuba ta zama abun tausayi, masallatai sallar isha ta zama abun tausayi. Saboda me? Su sahabbai idan mutum yana so ya koyi sallar dare lokacin sanyi yake kirdada, domin lokacin sanyi dare ya fi ni tsawo. Haka ne ko ba haka ba ne? Na'am.
Idan baka iya sallar dare ba, kana so ka koya, a lokacin sanyi ake koya, saboda a lokacin dare yana da tsawo sosai. Duk baccinka za ka iya tashi ka yi sallar nafila bayan ka sharɓi bacci. Za ka sheƙi bacci, ka sharɓi bacci, ka dumtsi barci, ka dumtsa, ka dumtsa, kuma asuba ba ta yi ba. Ka tashi ka je ka fitsari, ka dawo, asuba ta ƙi. In dai ba Allah ya ɗebe maka rabo ba, sai ka yi alwala, ka koma zuwa gawa, ka koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Magabata suna dagewa da sallar dare a irin wannan lokacin. Ita sallar dare tana tunkuɗowa mutum arziki, sannan tana sa masa haske a fuska. Kaga mutum shi ba kansila ba, ba ciyaman ba, ba honorable advisor ko SA ba, amma fuskarsa tana sheƙi, tana walƙiya, tana sheƙi, tana shining, tana glowing, glows and glows and glows. Karka tambayi sirrin sallar dare ne. Riƙe sallah da kyau. Allah ya ce, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka kuɗi ba ya Rasulullah, ba mu ce ka kawo mana kwandala ba ya Rasulullah, ba za mu tambaye ka ficika ba ya Rasulullah. Hasali nahnu narzuquk, kai dai tsara sallah, mu ne za mu tunkuɗo maka arzikin mu azurta ka, in ji Allah madaukin sarki. Kenan sallah tana kawo arziki ko ba ta kawo arziki? Sallah tana kawo arziki. To amma wai kai ka gagara bacci saboda tsabar talauci. Billahi lazi, je da daddare har ladan ya kira sallah ban yi bacci ba, ina ta mutsu mutsu kan gado saboda tsabar damuwa. To na ji ka kasa bacci, da ka kasa baccin sai aka yi kaka, sai ta tunani, sai tuno me inda zai je maula. Wai baka san Ubangiji yana saukowa a ƙarshen dare, saukowa da ta dace da shi? Hadisi ingantacce a Buhari, yana tambaya ina mai neman gafara in bashi, ina mai ciwo yana neman lafiya in bashi, ina mai neman arziki in bashi, ina mai neman kuɗi in bashi, ina mai neman naira Najeriya in turo ta. Allah yana tambaya ina mai neman arziki a bashi, wake cikin damuwa ya faɗa ya yaye mashi. Wai shi damuwa ta hana shi bacci, yana ta mutsu mutsu, dan shi da shugaban marasa rabo na duniya ya gagara tashi ya alwala ya kwankwasa ƙofar Allah a buɗe masa ya ce ya Allah gani, Allah ya karɓa. Wace irin asara ce wannan? Ya je wajen ciyaman, ciyaman ya ganin shi, ya ce Allah ya isa, dama ciyamomin na ƙarshen zamani yan wuta ne. Ya je wajen yan tsaye tsaye ya ganin shi, ya ce dama Annabi ya ce kamin ƙarshen zamani za shi banda ɗiban zunubi bai da aiki. Wa ya ce maka ɗan adam na iya yaya damuwarka? Wa iza shakauta ila ibn adama innama tashku rahima ila alladhi la yarhamu. Duk sanda ka kai wa ɗan adam damuwarka, ka kai ƙaran mai jin tausayinka shine Allah, wajen mugu mara tausayi shine ɗan adam. Ku saurara ku ji, na taɓa gaya muku wata kisa ta wani matashi. Wannan matashi ɗan ta'adda ne. Da daddare dirka wani gida ya sata, ta ɓaci aka bi shi da gudu. Kasa matashi ko da gudun tsiya, yana gudu ana bin shi, yana gudu ana kutare ɓarawo, yana gudu ya sha wata kwana, yana shan kwana sai ya ga masallaci. Kamin masu biyo shi su shawo kwana sai ya fada cikin masallaci. Da Allah mai neman ɓarawo zai shiga masallaci? Sai suka zo suka wuce suna kutare kutare, ashe sun bar shi yana nan cikin masallaci ya makale. Wanda matashi yadda ya ji sun wuce a jiya zuciya, ya ce Allah ya ƙwace ni da na ci dukan tsiya. Yana murna Allah ya ƙwace shi, sai ya ji murya wasu suna cewa mu duba cikin wannan masallaci, eh mu leƙa wannan masallaci mu gani, watakila za mu same shi, mu duba. Sai gane ashe tsuguna bata kare ba, bai da alwala, amma sai ya miƙe kalli gabar ya kabbara harama. Ya fara sallar nafila.
Mutanen da suka shigo sai sallah yake, sallah yake, babu matsala, mu zauna mu jira, ai zai gama. Sai suka zauna. Kai, rana an yi doguwar sallah. Ai idan ya tsaya zaka rantse ba zai ruku ba. Idan aka ruku kuma to yanzu zai sallah ta kare, babu yadda iya, dole ya sallama. Ya ce to yau dai ta faru ta kare. Sai ya sallama. Yana sallama sai mutanen suka taso. Dubawa da zai yi sai ga mutane cikin manyan kaya masu mutunci suna fara'a da murmushi, ana assalamu alaikum. Sai ya tsaya ce to ban gane me ke faruwa ba. Aka zo ana gaisawa da shi, ana rungumar shi, ana zo mu je. Ya ce ina? Aka ce kai dai zo mu je. Yanzu bai da zaɓi, dole ya bi su. Ana zuwa da shi sai aka yi shi wani irin katafaren gida. Aka shiga da shi, ya ga gidan ga falo, ga ɗakuna, ga abinci iri-iri an aje. Ya ce nan ina ne? Aka ce nan guest house ɗin mai martaba sarki ne. Guest house ɗin sarki? Aka ce ya ƙwarai. Ga abinci kuma nan za ka kwana, sai gobe sarkin ya fito majalisa a kai ka. Aka mai ban kwana aka tafi. Ya ci abinci ya gagara cin abinci saboda gabansa na dukan uku uku. Kada ya zama za a masa kiwon ragon layya ne da safe a yanka. Washe gari bayan rana ta daga sai ga wa'annan mutane sun sake dawa, suka ce sarki ya fito fada ya ce aje da kai. Aka fita da wannan matashi, ya samu fada ta cika, ga sarki, ga manyan gari, ga manyan mukarraban fada, ga manyan 'yan majalisar sarki, duka ana zaune. Ana shigowa da wannan matashi, aka ce shi ne, aka ce shi ne. Sarki ya ce Allahu akbar, kai saurayi matso kusa daga nan gurin zauna. Saurayi ya zauna. Sarki ya ce bawan Allah, ka san me yasa na ce aje a zo da kai? Ya ce a mai martaba sarki, ban sani ba. Ya ce ya ce Allah ya bani, Allah ya jarrabe ta da wani irin kyau, kuma mun ba ta ilimin da ya kamata, sai zama na 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan masu arziki kowa ya ce sai ya aure ta. Competition din ya yi yawa, hankali na ya tashi, na rasa inda zan sa kaina. Ƙarshe sai na samu wani malami na tambaye shi, yan nan tawa ka ban shawara wa zan baiwa? Sai malami ya ce zawuj haman ya taqilla, je ka samu mai tsoron Allah ka auren masa da ita. Ya ce muka zo muka zauna da su waziri, tsoron Allah nan ba a goshi ake rubutawa ba, ina za mu samo mai tsoron Allah mu auren masa da ita? Sai liman ya kawo shawara ya ce mu bari sai da tsakar dare mu je masallaci. Duk wanda muka samu da tsakar dare yana sallah a masallaci to shine mai tsoron Allah. Ya ce shi da su waziri suka je da su liman, suka je suka same ka. Ya ce liman ya ban labari tun da suka zo duniya ba su taba ganin sallah ta tsoron Allah da takawa irin sallar ka ba. Ya ce liman ai sai ya daura aure. Liman ya matso za a daura aure, mai martaba ya ce dakata, idan an daura aure dama na gina wani katafaren gida inda za ku zauna kai da yar, sannan akwai sarauta da za mu baka, sannan bayan haka yaro sai ji rana ɗaya zama miloniya. Aka ɗaura aure, amarya ta tare, ya je shiga gidan da aka gina masa, ya dubi dukiyar da aka zuba a gidan, ya kalli wannan amarya, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashe haka sallah take. Ya ce sallah da na ba alwala ba don tsoron Allah ba ita ta bani wannan. A shaida na riƙe sallah ina yi da gaske da tsoron Allah, da Allah kada ya san inda zan kai. Ya ce wallahi na yi wa Allah alƙawari daga yau ban ƙara sata sallah, kuma ba ma ta farilla ba, ban ƙara bacci har gari ya waye sai na tashi na yi wa Allah sallar nafila. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah ya ce ba za mu tambaye ka arziki ba, mu ne ma za mu azurta kan ji Allah madaukakin sarki. Ya ku matasan Zuru, ku karkame sallah, ku cika masallatayya, ku rinka sallar jami'i, ku rinka tashi da daddare kuna yi wa Allah nafila.
Ku ga albarka da arzikin da zai bulbulo a cikin garin Zuru da yadda Allah maɗaukakin sarki. Za a yi wannan? Matasa, ba ku ansa ba. Za a cika masallatai su cika su batse? Za a fara da sallah asuba gobe? Kowa da ke nan gurin gobe sai ya samu jam'i sallah asuba? Wanda ya yi wa Allah alƙawari gobe sai ya samu jam'in sallah asuba, ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lalle masallatai kun ga ta kanku daga gobe. Sirri na biyu, idan kana da uwa tana da rai, je kyautata mata. Idan kana da uwa tana da rai, maza kyautata mata. Idan kana da uba yana da rai, maza kyautata masa. Ba abin da ke sa Allah ya yi wa ɗan adam albarka kamar kyautata wa iyaye. Matasa, idan kuna neman rayuwarku ta yi albarka, Allah ya sa muku albarka a kasuwa, ya sa albarka a karatunku a jami'a, ya sa albarka a aikinku na gwamnati, ya sa albarka a sana'o'inku, a je a kula da tsoho, a je a kula da tsohuwa. Ba a taɓa samun wanda ya taimaki uwarshi ya taɓe ba. Ba a taɓa samun wanda ya lura da mahaifiyarsa ya taɓe ba. Ba a taɓa samun wanda ya kyautata wa mahaifiyarsa ya taɓe ba. Ba a taɓa samun wanda ya yi wa uwarsa ladabi ya taɓe ba. Kai, ku saurara ku ji. Annabi Isa alaihi salam tun yana jariri akwai maganar da yi. Akwai me? Akwai maganar da yi. Allah ya ce فأتت به قومها تحمله.
فأتت به قومها تحمله.
Me suka ce?
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Sai suka ce me?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Me ta yi?
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Me ya ce?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ya yi ɗan birni.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Yawwa.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wa ke wannan magana?
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wai wa ke wannan magana, Alaramma?
ذلك عيسى ابن مريم.
Wa ke wannan magana?
ذلك عيسى ابن مريم.
Wa ke wannan magana?
ذلك عيسى ابن مريم.
Aha.
قول الحق الذي فيه
يمترون. Yanzu ga Maryam ta ɗauko jaririnta, ta zo da shi wajen mutanenta. A yarinya budurwa ba miji, ba santa da ciki ba, ga ta da jariri ɗanyen goyo, ina ta samo shi? Ƙalu, suka ce, ya Maryam, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, haƙiƙa kin zo da abun kunya. Ya ukta Harun, ya ke yarwar Harun, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ko ba karuwa ba. To ya za a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba, ke ki je ki wo cikin shege ki zo da jariri babu miji? Ina kika samo shi? Fasharar ilaihi, sai ta nuni zuwa ga jaririn, ai bi an kalle muku, ta ce ku tambaye shi ya gaya muku inda na samo shi. A mai jego, ina kika samo jariri? Mai jego ta ce ku tambayi jaririn ya gaya muku ina na samo shi. Kalu, suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Kake rena mana hankali. Ya za a yi magana da jaririn da ke cikin zanin goyo? Kaka zai a yi magana? A jariri sai dago kanshi.
Cikin zanin goyo. Yana ɗago kai sai kalle su. Ƙala, sai ya buɗi baki ya magana. Me ya ce? Ya ce, kai ku saurara. Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Malamai suka ce Allah ya san nan gaba za a ce masa ɗan Allah. Shi yasa maganarsa ta farko a duniya ya kore cewa fa shi ba ɗan Allah ba ne. Allah ya san nan gaba su ma za su ce shi ne Allah ɗungurungum. Shi yasa kalmarsa ta farko a duniya shi ne ya kore wannan. Abinda Annabi Isa ya fara faɗa a rayuwarsa duniya, ƙala ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ataniyal kitab, nan gaba Allah zai bani littafin Injila wanda zai yi wa'azi da shi. Waja'alani nabiyya, sannan Allah madaukin sarki zai sanya ni na zama annabi wanda zai kira zuwa ga hanyarsa. Waja'alani mubarakan, sannan Allah madaukin sarki ya sanya ni na zama mai albarka. Aina ma kuntu, a duk inda na kasance, duk inda Annabi Isa ya shiga a rayuwarsa sai albarka ta sauka wurin. Ya ce wa ausani bis salati, Ubangiji na ya mun wasiya da na tsara sallah. Ashe sallah babbar magana ce. Wa ausani bis salati wa zakka, Ubangiji na ya umurce ni da zakka ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai kan yi wasa da sallah, kan yi wasa da zakka. Sai ya ce wa barran bi walidati, Ubangiji ya mun wasiya, ya mun umarni in zama barran bi walidati, mai biyayya ga mahaifiyata. Gata baya da uba sai me? Sai uwa. Shi yasa ya ce me? Wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne gawa? Ga mahaifiyata. Saboda biyayyata ga mahaifiyata, ya ce walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya na zama kangararre, shaƙiya, taɓaɓɓe, marar rabo ba. Malamai suka ce daga abin da yake hana shaƙawa, yake hana ka taɓe ka zama marar rabo, duk harkar da ka shiga ta barkace, shine baka zama mai biyayya ga uwarka ba. Matasa, mu sake komawa mu ga ya alaƙa mu da iyayenmu take. Ita uwarka in za ta maka addu'a, ba ta da buƙatar sai ta yi wa Annabi salati 11. Ba ta da buƙatar wannan. Ba ta da buƙatar sai ta ja ƙulhuwallahu kafa uku uku ta hada da ayatul kursiyu. Uwarka ba ta da buƙatar wannan. Saboda me? Da ta faɗa Allah ya karɓa. Da ta ce ɗan Ladi, Allah ya maka albarka, Allah shi kenan ta faru an gama. Amma ka shuka mata tsiya, ta ce ɗan Asabe, Allah wadaranka, ka shiga musiba, ba ka ƙara ganin haske, ka taɓe, ba ka ƙara ganin alheri, ka zama lamisasa, ka kamu da cutar Ebola, ka kamu da coronavirus. Duk inda ka shiga ka kai musifa, ba ka ƙara haskawa, ka rinƙa ganin duhu kenan. Duk abin da ka shiga duhu, diɗim ɗim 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 ɗim. In kana son haske, je kyautata wa tsohuwa, je kyautatawa mahaifiyarka. Aljannar ba a ƙarƙashin ƙafarta take. Baka kyautata mata ba, ka wulakanta ta, ka tozarta ta, ka ga bala'i a nan duniya, kuma Allah yana jiran ka je lahira, domin aljannan na ƙarƙashin ƙafarta, ba za ta ɗaga ba kamin ka. Wallahi aljanna, wai kai da aljanna sai dai aljana. Amma ba aljanna ba, ba aljanna ba. Annabi Muhammad ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin ƙafafun iyaye mata. Uwa ƙarƙashin ƙafarta nan aljanna take. Ku kalli yadda mutane ke wulaƙanta iyayensu mata. Ya saya wa matarsa turmin zani na 80,000, ya saya wa uwarsa zanin naira 7,000. Akwai ɗan banza a wurin nan. To ai ta tsohuwa ce, ba ta san zanin zamani ba. Yau an saya mata mai ɓarnar kuɗi ne. Wa ya gaya maka ba ta san zanin zamani ba? Allah ya san zanin zamani ko bai sani ba? Ita za ta baka lada ko Allah zai baka? Dan me ba za ka yi abin da ya kamata ba Allah ya gani ya baka lada?
Kai da kana jariri, ka san wandon zamani? Da kana ƙarami, ka san wandon zamani? Ka san riga mai tsada? Amma idan ta tashi saya maka gwargwadon wadatar ta, in tana da halin saya maka mai tsada, za ta saya maka mai arha? Wani ne ta sayo? Mai tsada za ta saya. Kai saboda tsabar baka san darajar wandon ba ma, in an saka maka shirga kashi kake a ciki, saboda baka san darajar shi ba, ka shirga kashi a ciki kuma ranta ba zai ɓaci ba. Ta ce, "Allah sarki, yaron nan tun da zai na ta mutsu mutsu, ashe cikin ne yake dan tsunkule shi, yanzu kaga yayi aiki." Wai ba za ta ce kayi kashi ba ma, wai kayi aiki, saboda kawai ta mutunta ka da girmama ka. Wai sai yanzu ne tsohuwa da in ta sha ado za a zo a ce, "Baba, kin yi kyau," ta ce, "Allahu akbar, ɗana ne ya kawo mun," ta cika da farin ciki. Wai sai yanzu ne kake cewa ita ba ta san me take yi ba. Matarka ce ta sa abu da kake yi. Akwai wanda matarsa ce ke kai markaɗe, matarsa ke aiken uwarsa ta kai masa markaɗe, matar shi ba, har tana mata tsawa, "Inda ki sauri ki kai markaɗen nan, kin ga lokaci ya ƙure, na san ki da sanya." Tana, "Yi haƙuri yan nan, bari in." Idan tana goyon wani jariri, wani shirgegen jariri, ta ƙara nafta mata a baya, "Yaron nan ya dame ni, inda haɗa ki tafi da shi." Ta ce, "To kawo," a ƙara jibga mata jariri a baya. Akwai gidan da zaka je ka samu wai matarsa ce ke wata tsawa, matarsa na uwarsa tsawa, wai ta je markaɗe bata dawo da wuri ba. "Baba, ya aka kika daɗe?" "Ya haƙuri yan nan." Wai uwar ce ke ba mata haƙuri. Sauna sakaran shashasha, uwarka da ta haihu ka baka san darajar ta ba, baka san kimar ta ba. Ka ce kana so kai albarka, ya za ka kai albarka? A surori nawa Allah ya ce ku kyautata wa iyayenku? Ana raba a Suratul Ahqaf Allah ya ce a kyautata wa iyaye.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Yawa. Na'am. Yawa.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Barna je ka Suratul Luqman.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Barna je ka Suratul Ankabut.
نعم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duka wa'annan ayoyin umarni ne daga Rabbul Quwwati wal Jabarut cewa mu kyautata wa iyayenmu. Wallahi in kana son ganin haske a rayuwa, to sai ka dawo ka kyautata wa iyaye. Je Abuja ka ga abin da ke faruwa. Je Abuja, sai ka samu ɗan majalisa yana Abuja, ko permanent sakatare ko darakta. Uban shi ya zo daga ƙauyensu, tsoho, talauci ya mai yawa, ya bushe, ya ci baƙauya, ya zo yana neman ya samu sassauci, ɗan sai taimake shi. Ya yi sati guda a Abuja, ɗan yana Abuja amma ɗan ya ƙi gan shi. Kullum yana ƙofar gida tare da masu gadi.
Sai mata ce za ta buga waya, "Honorable, har yanzu fa baba yana nan." To ai shi ma baba na faɗa masa Abuja nan ba wurin zuwansa ba ne, na rasa wani karambani yake kawo shi, baya da haƙuri, ya jira a ƙauye, ai za a waiwayo shi. To yanzu ni abubuwa sun mun yawa, special assignment, engagement, committee work, tied up. Baka san tied up ba sai mala'iku sun ɗaure ka a kabari, ranar za ka san tied up. Wallahi wani daga can zai turo 150,000 ya ce a ba uban ya koma ƙauye, ba zai gan shi ba. Ban gane tsoho mai kawo shi Abuja ba. Ya haife ka, ya wahala a kanka, yanzu ka zama babba, ka ce ba zai zo ka taimake shi ba. Ka ga babban mutum da kwarjini, amma da za ka ga uban shi talauci, uban ya bushe ya kode, da za ka kyasta ashana ka samu a kunkuru sai ta kama. Da shi da matansa ana shan farfesun kaji, pepper chicken, pepper fish, pepper meat, mixed grill, shish kebab, cow tail, crayfish, omelette, kidney, liver. Amma uwarsa tana can, rabon da ta sa nama a bakinta ta manta, har haƙoranta sun yi dafi saboda ta daɗe bata ci nama ba. Da za ta ciji mutum sai an bar allurar tetanus. Kuma ka ce Allah ba zai haɗa ka da bala'i ba. Dan me ba za ka haɗu da bala'i ba? Matasa, a koma a gyaro, a je a taimaki tsohuwa. Shirgegen ƙato da kai, ka kasa taimakon tsohuwa, babanka yana faskare da kanshi, ka kai ƙarfi, amma you are hopeless and useless. Man shafawa ma na tsohuwa ke ɗauke mata basilin, da ta duba ta ga basilin ta ce, "Yaron nan ne, ɗan Ladi ne, na ga sanda ya shigo." Wai shi ne ya kamata yanzu ana son ya sayo mata basilin, basilin ne ta ya ɗauke. ‘Yan naira 200 ta ƙarƙashin fulo ya gaba da ita. In ba ya sa bai saci agwagwa sai ta biya. Wannan ba kai, Allah ka raba mata da dakon banza, shine haihuwar ɗan banza. Idan iyayenka sun rasu ba sa duniya, to sai ka yi abubuwa guda biyar, kai aiki ya ƙaru a kanka. Abubuwa guda nawa? Guda biyar suka hau kanka. As-salatu alaihima, wal istighfaru lahuma, wasilatu rahim allati la tuwassalu illa bihima, wa infazu ahadihima, wa ikramu sadiqihima. Abubuwa biyar da suka hau kanka, yi musu addu'a. Mahaifinka ya mutu, mahaifiyarka ta mutu, to idan kai rago ne shine ka musu addu'a sau biyar a kowace rana. Ka musu addu'a a sallah asuba, ka musu a sallah azhar, ka musu a la'asar, ka musu a magariba, ka musu a isha. Rago shi ke wa iyayensa addu'a in su mutu sau biyar a kowace rana. Idan iyayenka suka mutu ka bar su baka musu addu'a, daidai kake da wanda ya ɗauki iyayensa dare ya kulle a ɗaki, ya hana su abinci, ya hana su ruwa, ya hana su, ya kulle taga, iskar da za su shaƙa ba za ta shiga ba har suka mutu. Daidai yake da wanda iyayensa na kabari baya musu addu'a. Abu na biyu, roƙa musu gafara. Tsoho na kabari, tsohuwa na kabari, aiki ya same ka tunda kana da rai. Ita roƙa musu gafara, ita musu istighfari, kana roƙa musu gafara, Allah zai sa haske a rayuwarka. Zumunta wanda iyayenka suka hada da kai bayan sun mutu, ka riƙe wannan zumunta. Yayunka, ƙannanka, kawunnai, baffani, ya fendo, ya kumbo, ya gwalgwal. Bayan wannan, na huɗu, alkawarin da suka ɗauka ba su samu daman cikawa ba, to kai kai ƙoƙari ka cika alkawarin.
Babanka ya ɗauko wata yarinya ya ce, "Wannan yarinya na yi alƙawari zan riƙe ta ta girman aurar da ita." Sai ya mutu. Kai ɗauko yarinyar ka rene ta ta girma ka aurar da ita. Ka cika alƙawarin babanka ko baka cika ba? Allah zai sa haske a rayuwarka. Abu na biyar, abokan babanka duk inda suke ka rinka mutunta su, kana girmama su, kana kai musu ziyara, sai Allah ya sa wa rayuwarka albarka. Abdullahi dan Umar ya ga wani dattijo, shi yana kan raƙumi, dattijon yana tafiya da ƙafa. Almajiran Abdullahi dan Umar suka ga ya sauko daga kan raƙumi, dattijon kuma mutumin ƙauye. Abdullahi dan Umar ya cire rawanin sa ya ɗaura wa dattijon, ya kwantar da raƙumi, ya ce, "Baba, hau raƙumi." Ya hau, ya kama alkalan raƙumi, yana jan raƙumi yana tafiya da ƙafa. Dattijo yana kan raƙumi ya sha rawani, mutumin ƙauye. Almajiran suka ce, "Allah ya ƙara maka rahama, ai mutanen ƙauye abu ɗan kaɗan ma an musu sukan gamsu, ba sai ka mashi irin wannan ba." Ya ce, "Kun san me yasa na muku amma na masa haka?" Suka ce, "A." Ya ce, "Masoyin babana ne, abokin babana ne." Sai na Umar yana daga girmama babanka da ke cikin kabari da ya masa biyayya, bayan ya mutu ka girmama abokansa, shi yasa na girmama shi. Idan kana so ka ga haske, to sai ka riƙe wayannan abubuwa guda biyar idan iyayen su mutu. In suna da rai kuma sai ka yi me? Sai ka lura da su. Allah ka gafarta mana. Abu na uku da za ka riƙe idan kana so ka ga haske a cikin rayuwa, duk inda ka kwankwasa Allah ya buɗe, to sai ka riƙe karatun Alƙur'ani mai girma. Karatu, akwai wanda tsakaninsa da Alƙur'ani shi ya mamanta. Akwai wanda ba bai haɗuwa da Ƙur'ani sai a sallah. Akwai wanda zaka je ɗakin shi kaga Ƙur'ani duk yayi ƙura, rabon da ya buɗe karanta ya manta. A Alƙur'ani mai girma, karanta shi albarka ne, karanta shi na kawo haske a rayuwa. Ba taɓa samun mutumin da ya riƙe Ƙur'ani yana karantawa ba Allah bai sa wa rayuwarsa albarka ba. Ku riƙe Alƙur'ani mai girma, yana maganin taɓewa, yana maganin shaƙawa. Allah maɗaukin sarki ya ce, Ɗaha ma anzalna alaikal Qur'an.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Illa
إلا تذكرة لمن يخشى.
Daga ina?
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Alqur'ani mai girma shine waraka daga dukkan wani bala'i da ake fama da shi a duniya. Allah ya ce ɗaha. Wasu malamai suka ce ana magana ne da Annabi Muhammad. Haza ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, in ji wasu daga cikin maluma. Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana, ba mu saukar maka da Alqur'ani ba litashqa, domin ka taɓe, ba da wannan muka saukar maka da Alqur'ani ba. Da wannan ne malamai suka ce babu mutumin da zai lizimci Alqur'ani mai girma ya taɓe. Daga cikin hanyoyin da ɗan adam zai kuɓuta daga shakawa, taɓewa da rashin rabo da lalacewa harkoki da daburcewar rayuwa da baƙin talauci da shiga halin kakanikayi, duniya ta maka ɗaurin tontom, ta kulle ka ta sama, ta kulle ka ta ƙasa, ka rasa inda zaka shiga, to inda ka sa hannu ya barkace, Allah ya kisa albarka a cikin rayuwarka. To akwai ƙauracewa Alƙur'ani mai girma a ciki. Alƙur'ani mai girma shine zikirin da Allah ya ce duk wanda ya kau da kai ya bar shi sai ya ci bala'i a nan duniya, sai ya ga tsiya, sai ya ga talauci, sai ya ga kunci. Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka.
فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Me zai ce?
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Me Allah zai ce masa?
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga ambatona, in ji Allah, Duk wanda ya bijire wa zikiri na, inji Allah. To watakila akwai Zakiru. Akwai me? Zakiru. Zakiru zai ce, kai, karatu yan Izala yau yayi daɗi, mun masu Zakiru mun samu gindin zama ta a Zakiru, ba kai ake magana ba, domin kai zikirin ka ba da sunna kake yi ba. Na me kake yi? Na bid'a kake. Zikiri da ake magana a kansa shine Alqur'ani mai girma. Idan muka samu hujja, yan Izala ba ma kwanmu sai da zakara. Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce innal ladzina kafaru bi zikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Ya littafin yake?
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Yawa.
تنزيل من حكيم حميد.
Allah rama, ka san dan bid'a da taurin kai, wani dan bid'a da shi, a'a, mu dai har yanzu mu ji an ce Qur'anin ne zikiri ba, sai mun ji karara. To ba shi karara. Sad.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
Kun ji shi karara ko ba ku ji shi ba? Ƙara maimaita musu.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra, lalle mu muka saukar da zikiri. Menene zikirin? Alqur'ani mai girma. Allah ya ce wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu kare Alqur'ani. Idan baka yadda ba, Qur'ani ne zikiri. Allah ya ce wa haza zikirun mubarakun, wannan zikiri ne mai albarka, shine Alqur'ani mai girma. Anzalnahu, mu muka saukar da shi, inji Allah. Ka yadda? In baka yadda ba, to bari ka ji abin ya fito maka fili. Allah ya ce innal ladzina kafaru bizikri, waɗanda suka kafirce wa zikiri, lamma ja'ahum, yayin da zikirin ya zo musu. Ya Allah, menene zikirin? Sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, wani littafi ne gagara ba ɗau, inji Allah madaukakin sarki. Ashe zikirin littafi ne, wani littafi ne, inji Allah. Innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu laki, ya Allah, me zikirin? Wa innahu lakitabun aziz. Baka gane Qur'ani ba ne? Saurara ka ji littafin. La ya'tihi al-batilu, banna ba ta zuwa wa littafin, min bayni yadayhi, ta gaba, wala min kalfi, ko ta baya. Ka gane littafin? In baka gane ba, tanzilun min hakimin hamid. Hakimun hamid shi ya saukar da shi. Wane ne hakimun hamid? Har yanzu baka yadda zikirin Qur'ani ba ne? Kana neman karara, to ga karara. Allah ya ce sadi wal qur'ani, ina rantsewa da alqur'ani, zizzikir, zizzikiri, ziz. Kenan ana magana akan Alqur'ani mai girma. Wa man a'raba an zikiri, wanda ya kau da kai ya bar Qur'ani, bai damu da karatun Qur'ani ba, bai damu da koyon Qur'ani ba, bai damu da sanin ma'anar Qur'ani ba, bai damu da girmama Qur'ani ba, bai damu da haddan Qur'ani ba, bai damu da sanin fassarar Qur'ani ba, bai damu da koyon Qur'ani ba, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce to rayuwa ta kunci kuma to ta tabbata ga wannan mutum. Ka shiga bala'i, ka shiga kunci, ka shiga talauci, rayuwarka sai ta daburce, sai ka rasa inda zaka sa kanka, ka kulla kai da matsala, matsala ta same ka, matsala, ka shiga matsala, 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 matsala ta hau kanka. To kai Zakiru kaji, yanzu zikirin ma ya zama iri-iri, wai hada mai tsayuwar wata. Kawai kaga tsoho ya sa kai ƙasa ya daga ƙafafu sama, yana wulli-wulli da ƙafafu. Tsoho ba, kai ƙasa ya daga ƙafafu sama, yana wulli-wulli da ƙafafu, wai zikiri yake.
Yana walwal da kafafu, yana hadara ta yi girgiza, hadara ta yi girgiza, hadara ta yi girgiza. Kwanaki na ga muku wani sabon zikiri da ya bullo, zikirin shinkafa da taliya. A ba ku ji shi ba? Mutane ba haka aka taru ba, wai za a ambaci Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, shinkafa, shinkafa da taliya, ya Allah. Allah Allah ila Allah Allah ila Allah Allah ila Allah Allah. Manzo ya ce zikiri, ni ma na ce zikiri, Allah Allah ila Allah Allah. Sama'u na yin zikiri, ƙasa tana yin zikiri, mala'iku na zikiri, da aljanu na zikiri, akwai tana yin zikiri, babu tana yin zikiri. Duk wanda bai san zikiri, shaidan an tare da Allah Allah Allah. Akwai garin da muka je, su kuma aka taso. Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Mu zikirin mu muka yi majida, duk wani mai geme ya ta haushi, Allahu la ilaha. Kaga wannan kan dama ya gaya wa mutane shi dan wuta ne, ba dan Allah yake yi ba. Dan me yake yi? Dan wani mai geme ya ji haushi. In kana son ganin haske, riƙe Qur'ani mai girma. Abun kunya ne kana musulmi rana ta fito ta faɗi ba karanta Qur'ani ba. Me amfanin rayuwarka? Lala kalli ala rabbana. Lala ya dan cimcim ko bai dan cimcim ba? Ya dan yi sumul sumul ko bai sumul sumul ba? Ya dan dire ya dan baje ko bai dan dire ya dan baje ba? Albarkar me? Alqur'ani mai girma. Abu na gaba, in kana so rayuwarka ta yi kyau, to lizinci salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar kai wasa da salatin Annabi. Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tattaro fa'idoji na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi roman da ke ciki kadai ya isa ya sa kai wa Annabi salati. Salati yana yaya bakin ciki. Salati yana kauda musifa. Salati yana sa saukar rahama. Salati yana sa samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin Annabi yana sa samun rahama da albarkar rayuwa. Salatin Annabi na sa a samu arziki. Salatin Annabi na fidda ɗan adam daga cikin bala'i, na fidda ɗan adam daga cikin musiba. Kai, ko yawan mantuwa tai ma yawa ba ka iya riƙe abu, yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai turo wani mala'ika ya kwakwalwarka garan babu. Ku riƙe salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da labarin tambaye ku, Allah yana sallah? Ba ku ansa ba. Yana azumi? Yana zakka? To wallahi yana salati. Shi ya faɗa. Ana nan ba suratul Ahzab.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Yawa.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah rama mai mita mana wannan ayar.
إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa. Allah da kansa da mala'ikunsa Yusalluna ala nabi, suna yi wa annabi salati. Allah na yi wa annabi salati, mala'iku na yi wa annabi salati. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu taslima, sannan ku yi sallama a gare shi. Ashe salati da girma yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati kwara ɗaya, Allah zai masa salati guda 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani salati ne Allah zai maka guda 10 in kai wa annabi salati? Shine Allah zai saukan maka da albarka, ya saukan maka da rahama, ya ɗaga darajarka, ya kankare zunubanka, ya yawaita ladarka, ya tsare ka daga shiga wuta, ya buɗe maka ƙofar aljanna, ya kawo rahama dab da kai, ya warware maka matsaloli. Ba irin albarkar da Allah ba zai saukar maka ba albarkar salatinsa. Idan ka shiga talauci, riƙe salatin annabi kai ta yi. Idan ka shiga matsala, riƙe salati kai ta yi. Za a kulla ma sharri a ofis, riƙe salatin manzan Allah kai ta yi. Wani mugu ya sa a gaba, riƙe salatin manzan Allah kai ta yi. Wani boka ya sa ka gaba, riƙe salatin manzan Allah sai ka masa wa bulo sabon dai. Kuma idan za ku yi salatin, ku yi salati na sunna wanda ya zo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laifi ne in ina jin larabci in rubuta wa annabi salati in mashi? Ba laifi ba ne. Maluman sunna da yawa sun rubuta salati wa annabi kuma sun yi, kuma ɗalibai da sauran al'umma musulmai ta karɓa tana ta yi. Abu ne mai kyau. Sai dai duk salatin da zaka rubuta kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cika sharuɗa guda uku. Sharadi na farko, ya zama kalmomin salatin suna da kyau, kalmomin da aka yi amfani da su. Sharadi na biyu, karka ce ga ladar da za a samu idan an yi salatin, dan ba kai ke ba da ladar ba. Wa ke ba da ladar? Allah. Idan ka ce in an yi kuma ga ladar da za a samu, to matsiyaci, yanzu ka zo da sabon addini. Abu na uku, salatin da kai wa annabi ka rubuta masa, duk yadda salatin ya kyau, ka yadda bai kai salatin da annabi shi da kanshi ba. Ba yadda za ka zo da abin da ya kai wanda annabi ya zo da shi. Ba wani malami a duniya da ya sai ya zo da abin da ya kai wanda annabi ya zo da shi, balle wanda ya fi shi. Shi yasa ahlus sunna ku karanta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ruwayoyi ingantattu, ya zama salatin annabi ne ya yi shi, ka ɗauko shi kake yi shi saboda samun ƙarin falala. Salatin da fi kowanne inganci shine salatin da Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka yi tarayya a wajen ruwaito shi saboda ƙarfin ingancin shi. Wani salati ne wannan? Shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Full stop, salatin ya kare. Wannan salatin babu salatin da ya inganci, saboda Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka haɗu suka rawaito shi. Amma malaman bidiya sun cuci al'umma, sun ƙi su koya musu wayannan salatai da suka fito daga bakin annabi. Sai a kawo wani ko salatin wata fati a haɗa shi da shi, ko ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ya hana mutanen anguwa bacci da sunan salati, ko ba a samu daga wajen manzo Allah ba. Allahumma salli ala man hamalahu al-buraqu, Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu, Allahumma salli ala sahibul farilati wa sahibul wasilati wa sahibul maqamil mahmudi, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa adada man lam yusalli alaihi, Allahumma salli ala Muhammadin ma nafa'ati tamaimu. Ana nan ma ce wai la tamfau, ina aka samo tama'imu? Ku yawaita salati ga manzo Allah, musamman ranar Juma'a. Ranar Juma'a ku yawaita yi wa annabi salati, ku yi ta surfa wa manzo Allah salati ranar Juma'a.
Ku ta aika wa Annabi da salati ranar Juma'a. Ku ta yin salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a. Ranar da ba Juma'a ma ku ta yi, in Juma'a ta zo ku ƙara. Wanda ya fi kowa kusanci da samun ceton manzan Allah ranar tashin alkiyama shine wanda ya fi kowa yi wa Annabi salati da yawa. Idan kuna salatin Annabi, Allah zai sa albarka a rayuwarku, Allah zai raba ku da talauci, Allah zai yaye muku musifa, Allah zai yaye bala'i. Salati, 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 salati. Abu na biyar, abu na biyar, idan kana so Allah ya yi maka talauci, ka samu walwala da arziki da haske a cikin rayuwa, shine ka yawaita istighfari. Ka yawaita me? Istighfari. Farko istighfari addu'a ce. Menene? Addu'a ce. Ita kuma addu'a ba a tabewa da ita. Ana rama farkon Suratu Maryam, Allah ya ce kaf ha ya ayin.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Annabi Zakariya ya ce walam akun bi du'a'ika rabbi shaqiya. Ya Allah, ban taba roƙonka na tabe ba. Duk mai addu'a bai tabewa. Istighfari addu'a ne. Sannan kun san wani abu? Idan kana son kuɗi, istighfari. In kana son kasuwar ka ta kyau, istighfari. Idan kana son gonar ka ta kyau, istighfari. Idan kana son gafara, yi istighfari. In kuna son ku kamo kifi a ruwa, ku ta murƙushe kan tarwaɗa, ku ta istighfari. In matan ku ba sa haihuwa, ku ta istighfari, za su haihu. In kuna son haihuwa 'ya'ya maza, ku ta istighfari. Ana rabba Suratu Nuh, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yawa.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Kun ji amfanin istighfari.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
To tambaye su.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
A to je ka Suratu Hudu, wa astaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا. ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji roman istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum, Annabi Nuhu ya ce ku nemi gafara Ubangiji ku, ku istighfari. Romo na farko da za ku kwalfa, roman da kuma radiya da za ku shararraba, ku shararrabi roman istighfari. Innahu kana gafara, Allah mai yawan gafara ne, za ku samu gafara daga wajen Allah. Bayan wannan fa, idan kuna istighfari, yursilis sama alaikum midrara, ba a ƙara fari a garin ku, ba a ƙara rasa ruwan sama a garin ku. Allah zai sako ruwa daga sama ya kwararo gonaki su yi albarka. Bayan wannan fa, ina 'yan kasuwa masu neman jari, masu neman arziki, idan kuna istighfari, wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai ƙara muku dukiya, Allah zai ba ku kuɗi, Allah zai ba ku naira, za a baka dala, sterling, pounds, euro, dirham. Ka rinka murƙushe kan kuɗi kenan. Ka bar aiki ba fansho ba gratuity, ka rasa inda zaka shiga, istighfari kaga fansho da gratuity daga wajen Allah. Wa banina, in kuna istighfari Allah zai ba ku 'ya'ya, 'ya'yan ma 'ya'ya maza. Wa yaj'al lakum jannatin, zai sa gonakin ku su albarka. In kuna son gona ta albarka, ku istighfari, inji Allah. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai sa ƙoraman ku su yi albarka. Duk albarkar da ake samu a ƙorama, Allah maɗaukin sarki zai baku. Kai, Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangiji ku, ku nemi gafararsa. Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai zuba muku ruwa daga sama. Ya ku 'yan Najeriya, an shiga bala'i kamar yadda kuke faɗa da kanku, an shiga yunwa, an shiga talauci, an shiga matsala. Menene waraka? Tinubu ba shi ne waraka ba, Kashim ba shi ne waraka ba, gwamnan Kebbi ba shi ne waraka ba, Sarkin Zuru ba shi ne waraka ba, kai, ciyaman na local government ba shi ne waraka ba, sanatoci ba su ne waraka ba, 'yan majalisa ba su ne waraka ba. Menene waraka? Yursilis sama alaikum midrara, ku riƙe istighfari, Allah ya sako ruwa mai albarka daga sama. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi kan ƙarfin da kuke da shi. 'Yan Najeriya, in za ku riƙe istighfari, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi na noma, zai ƙara muku ƙarfin tattalin arziki akan ƙarfin tattalin arzikin da kuke da shi, zai ƙara muku ƙarfin tsaro akan ƙarfin tsaro da kuke da shi, zai ƙara muku ƙarfin soja akan ƙarfin sojan da kuke da shi, zai ƙara, zai ƙara, zai ƙara, zai ƙara, zai ƙara. Waɗannan abubuwa guda biyar na ba ku sata amsa, ku riƙe su, daga cikin daren nan rayuwarku za ta canja. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu in sun riƙe istighfari?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai ƙara musu in sun yi aiki da wa'azi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka ma Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe da mafificin alkhairi. Allah ya tsawaita rayuwarsa kuma ya yi masa gatanci duniya da lahira. Muna roƙo Alhafiz Ahmad Suleiman Ibrahim Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. An daɗe ana gogawa, Allah ya ƙara lafiya ya kuma sanya albarka. ‘Yan uwa.